Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar tarayyar Turai AU ta ce ta fahimci cewa ba addini kaɗai ke haifar da rikice-rikice a Najeriya ba. Haka zalika ƙungiyar ECOWAS ta yi watsi da ikirarin Trump. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ƙungiyar tarayyar Turai ta AU ta ce ta fahimci cewa ba addini kaɗai ke haifar da rikice-rikice a Najeriya ba. Jaridar Vanguard ta rawaito wata sanarwa da mai magana da yawon ƙungiyar kan harkokin ƙasashen ƙetare ya fitar, yana cewa ƙungiyar AU na jajantawa mutane da rikicin ya rusa da su a kudanci da arewa maso gabashin ƙasar. Vanguard ta bayyana cewa matakin na ƙungiyar AU na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakan soji kan Najeriya, abin da ya kira kisan Kiristoci a ƙasar. Sai dai AU ta ce akwai abubuwa da dama da ke haifar da rikici ba addini kaɗai ba, ciki har da talauci da siyasa. Mun fahimci cewa akwai abubuwa masu yawa da ke haifar da rikici a Najeriya, addini guda ne daga cikinsu, amma ba shi kaɗai ba, in ji Mr. Anoini. Ita ma ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS ta yi watsi da abin da ta kira ikirarin karya mai cike da hatsari da shugaban Amurka ya yi cewa kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi na farwa Kiristoci tare da kashe su a Najeriya. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Talata, ECOWAS ta ce irin wannan barazana ta shugaba Trump kan iya ta'azzara matsalar tsaro tare da haifar da matsalar zamantakewa a yankin da dama da ke fama da matsalar masu tsatsauran ra'ayi. ECOWAS ta jaddada cewa hare-haren masu tsatsauran ra'ayi a yankin Afirka ta Yamma na shafar mutane da ba su ji ba ba su gani ba, ba tare da la'akari da addini, kabila ko jinsi ba. Dangane da haka ne ƙungiyar ta buƙaci ƙasashen duniya da su tallafawa kowane ƙasa wajen yaki da ta'addanci da ke shafar kowa da kowa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.